Ƙabali da ba'adi. Shi yasa ai sai Bahaushe ya ce malam ya san ƙabali da ba'adi. Wato saboda mahimmancin da babun ƙabali yake da shi da ba'adi a musulunci, idan ka iya shi to Bahaushe sai ya ce ya san ƙabali da ba'adi. To in Bahaushe ya maka wannan takin ya ce ka san ƙabali da ba'adi, to ya yarda da malanta ka, kamar ya ce ka zama professor ne. Shine title ɗin Bahaushe, ai ya san ƙabali da ba'adi. Ƙabali da ba'adi raka'o'i sujjada ne guda biyu. Biyu ana yin su kafin sallama, biyu bayan sallama. Shine qabali salami da ba'da salami. Abin da ke jawo yin su abu uku ne: ƙari a cikin sallah, da ragi a cikin sallah, da kuma shakka ko kokwanto ta samu mutum yana sallah. To waɗannan dalilai guda uku su suke jawo ai ƙabali da ba'adi. Amma ba komai ake ƙarawa a sallah ai ƙabali ba, ai ba'adi ba, ba kuma komai ake ragewa ai sallah ai ba'adi ba. Akwai abubuwan da aka lissafa su, rukunai da farillai, su dole a yi su. Amma akwai wajibobi da sunnoni da mustahabbai, kamar da muka san sallah duk tana da waɗannan. To abin da yake tambaya a kai shine ba akan ƙabali da ba, dan shi ma karatu ne sai ya ɗau awa 2 ana yi. To amma idan mutum ya yi ƙabali, shine ƙabilar salama, kaga ai ba sai ya yi tahiya tunda dama bai ma yi sallama ba. To ita ba'adi ita ce dama mai magana cewa za a yi mata tahiya ko ba za a yi ba. Akwai hadisi a cikin Bulugul Maram wanda wasu malamai sun inganta hadisin, wasu sun da'afa shi. Wanda suka inganta hadisin sai su ce in kai ba'adi, kai tahiya biyun nan, kai sallama, kai sujjada biyu, to kafin ka ce assalamu alaikum sai ka sake yin attahiyatu lillah. Wanda ba su inganta wannan hadisin ba sai su ce in kai sujjada ka biyu ba sai ka ƙara yin attahiyatu lillah ba, sai ka ce assalamu alaikum. To da haka mas'alar tana da alaƙa da inganci ko rashin ingancin hadisin da ya zo da magana attahiyatu lillahi bayan an yi sujjadan nan guda biyu, qabla salamu ko ba'da salami. Ma'ana qabla salamu ne za a sake maimaita tahiya kenan, in ba'da salamu ne za a sake yin tahiya kenan. To wannan shine a mazhabar mu ta Malikiya. Duk wanda ya karanta tafan mu na fiqh Malikiya zai ga ana cewa lalle in an yi sujjada qabali ko ba'adi sai an sake yin attahiyatu lillahi kafin a yi sallama. Wasu malaman kuma suka ce ba sai ka sake yin attahiyatu lillahi ba, da kayi kabbar abu, da kayi sujjada biyu ka ce assalamu alaikum. To yanzu duk wanda ka ɗauka a cikin biyun nan ya dangana ga ijtihadin malaman da suka inganta hadisin ko suka za a fashi. To tunda shi ma inganta hadisi da za a fashi shi ma ijtihadi ne. Duk abin da ake gudu kada manzon Allah ya ce ka zo ka ce bai ce ba, kada bai ce ba ka zo ka ce ya ce. To wannan gudun ne ya sa malamai sai ka ga akan hadisi ɗaya duniya ta kusa tashi. Ai taron dangi, ɗaruruwan malamai su ce sam bai inganta ba, wasu ɗaruruwan a kansa ne su ce sam ya inganta. So wannan ya nuna karatu, ana karatu kenan. Wani hadisi sai kaga an yi ittifaki akan bai inganta ba, to wannan ka ajiye shi. Wani sai an yi ittifaki akan ya inganta, wannan ka ɗauke shi. Wani sai a samu saɓani tsakanin malamai. To kai matsayinka na ɗalibin ilimi da ba za ka iya bin malaman ka ga wane ne ya fi hujja ko ka samu tarjihi ba, to sai ka ɗauki malaman da suka fi kwanta maka a rai. Kamar misali hadisin salatu tasbihi. Salatu tasbihi sallah ce mai romo, akwai ragadada da romo sosai a cikin wannan sallah, kuma abubuwa za a baka manya-manya har guda 10 saboda daɗinsu ne ma. Wani kullum sai ya yi wannan sallar, wani duk sati sai ya yi, wani duk wata sai ya yi, wani duk shekara sai ya yi, wani ya yi sau ɗaya a rayuwarsa. To sai wasu gungun malamai suka taru suka ce wannan hadisin bai da inganci. Sai wasu gungun malamai suka taru suka ce wannan hadisin yana da inganci. Saboda me? Bincike ne, research ne, research ne. Shi kuma research harka ce ta ci gaba. Wani zai binciko kaza, wani zai binciko kaza. Da haka aka zo irin wannan damar, tunda ba ittifaki akan rauni ba, ba ittifaki akan inganci ba, to kai da ba malami ba, kawai ka ɗauki wanda ya fi kwanta maka a rai kai. In kuma kai malami ne ko ɗalibin ilimin bincike, to bi diddigin hujjojin waɗannan, ka bi diddigin hujjojin waɗannan, sai ka ji abin da ya fi kwanta maka a rai na hujja sai ka ɗauka. So da haka kenan wanda ya yi attahiyatu lillah bayan ya yi sujjada ƙabali ko ya sujjada ba'adi, bai aikata laifi ba saboda ya dogara da wasu hamshakan malamai. Wanda ya Bai yi attahiyatu lillahi ba, yana yin sujjada biyu ya sallama, shi ma ya dogara da wasu manyan malamai. Da haka wannan mas'alar ba ta cikin mas'alar da ake jayayya a kanta, saboda mas'ala ce kawai ta ilimi da ijtihadi. Wallahu alam.